Sannan abu mafi cin amana shine ya zo maganan da Ibnu Taymiyya an ce ya ga manzon Allah ya masa nan, sai ya je ya yi masa fanabiti, aka bubbuge shi, aka tayar da komosan, aka zo aka sa 40, aka zo aka yi sandpaper, aka wanke, aka yi fenti.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan muna ɗauke muku da bidiyon martanin Imam Ali Abul Fatahi.
Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A ga tayiltin da muka sa ka wannan karatu, hakika wannan yaro Anas ya kai gaya wajen ha'inci da munafurci da karya da cin amanan ilimi. Kuma ba mu cika kulawa da wayan nan ba, tunda muna yi da sa'o'inmu. Amma in kuma ka ce ba za ka kula da wayan nan ba lokaci, to za su yi wa al'umma illa. Ka ɗauko wani maganan ba wani bawan Allah ɗan uwa ya sa ya ce ya yi masa dai maganganu da yawa wanda zan danna ku ji shi. To abin ta'ajibi a gurin, yadda ya zarge shi cewa kawai wannan maganan jinsa ya yi, ba karantawa ya yi a takarda ba. To haka shi ma ya je ya nakalto wasu maganganu, kawai jinsu ya yi a sama a aya ya ji, shi kuma ya sake mayarwa. Abinda kana tuhuma wani kuma ka zo ka sake kai maka aikata. Yanzu wannan ya zai zama addini? Yadda ka kuskure shirin nan, ko maganan da Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ɗariƙa, to shi ma in kai yadda kai kai din, in kai wa Shehu Tijjani zai zama tsaro mai kyau. Kuma wallahi azimu, yadda wannan maganan da ya kuskure na Ibnu Taymiyyah nan, inda Shehu Tijjani ne ya faɗi irin wannan magana, idan ya dinga lonkwasa shi har sai ka sane shi, kamar yadda suke lonkwasa maganan da Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah da kuma an bashi ɗariƙa, da kuma yake suke lonkwasa maganan cewa a nan ɗin ma ya faɗa cewa wai an bashi abin da ya fi Kur'ani sosai, kuma ba maganan haka bane, babu a rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani magana haka, ba haka bane. Yadda kai ma ka jiyo shi a air haka ka zo kanal baka sai ka saurari zancen mai kyau ba, baka je ka dubi asalin zancen ba, ka zo ka faɗa. To yanzu bari mu danna zancen sa mu ji.
Kai Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Shi in an zo da gawa zai mata sallah ma baya sallar sai ya tambayi manzon Allah. In annabi ya bawo Ibn Taymiyyah izini sai ya wa gawar sallah. Wannan ba matsayin Ibn Taymiyyah bane ba?
Ne.
To yanzu sai na ce dan Shehu Tijjani ya ga manzon Allah kuma ƙarya ne?
A'udhu billahi bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shubaha akan ji ta jifa jifa a bakin yan ɗariƙa, musamman lokacin da ake magana da su dangane da mas'alar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri. Ya shahara a bakin shehinan ɗariƙa kamar Shehu Tijjani cewa ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kiri da muzu, har ya bashi ɗariƙa, ya bashi wuridai, kai har wai ma ya bashi abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000. Shehinai irin su Umarul Futi suka ce Annabi sallama yakan halarci majalisin su na karatu ya zauna ya saurara. Annabi sallama yakan je gidan Umarul Futi su yi hira, har wata ran Annabi sallama ya tashi zai tafi, Umarul Futi ya ce da Allah ya dan tsaya, ya je kirawo iyalansa suka zo suka gaisa da Annabi. Kamar shehinai irin su Shehu Ibrahim su ce in za su yi tafiya Annabi na musu rakiya, wasu kan haɗu da Annabi sallama a wata ƙasa kamar Faransa, kamar a guri kaza. Lokacin da ake tattaunawa da 'yan ɗariƙa akan wannan mas'ala, sai su ce a to ai ga Ibnu Taymiyya ma yana haɗuwa da Annabi sallama har ya masa tambayoyi, kamar yadda muka saurara daga bakin wannan bawan Allah. Sai dai yadda suke ba da wannan labari ƙarya ne ko kace kuskure ne, ba haka yake ba. Mafi kyakkyawan zato da nake ga wannan bawan Allah shine wannan mas'alar ba a littafi ya karanta ta ba.
Domin da a littafi ya karanta ta da ba zai ba da labarin kamar yadda kuka ji ya bayar a yanzu ba. Na fi kyautata zaton cewa wasu ya ji suna hirar, sai ya ɗan raɓe ko ya makale, bai gama sauraron me ake son a ce ba, sai ya fahimci ba daidai ba, sai ya tashi sai ya tafi. Ya zo kuma gurin karatu yana iya rawa akan kuskure. Farko mas'alar da ake tattaunawa akan ta shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri. Ita kuma wannan mas'alar da suke kawowa magana ce da ake ba da labarin cewa wata rana ne Ibn Taymiyyah rahimahullah yayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi masa wata tambaya, wanda mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama da magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki da tambayarsa da ya bayar da amsa, wannan ba mas'ala ce da muke da saɓani tsakaninmu da 'yan ɗariƙa ba. Kamar da zan kawo mana hadisai masu tarin yawa dangane da ita wannan mas'alar. Isharar da zan musu shine ita wannan maganar da suke canjawa ma'ana ko suke hakaito ta ba a daidai ba, zan kawo mana ita yadda take, sannan sai ne mana bayanin ma'anarta. Tana cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibn al-Qayyim, juz'in sa na 3 shafi na 300. Ibn al-Qayyim ya ce wa qala shaykhuna, malamin mu Ibn Taymiyyah ya ce, kana yushkilu alayya ahyanan, a wasu lokuta yakan zama ishkali gare ni, halu man usalli alaihi aljanaiz, halin wanda zan zo in masa sallah in ya mutu, hal huwa mu'minun aw munafiq, shin wannan mumini ne ko munafiki? Ibn Taymiyyah ce sai na kasa ganewa. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, wata rana sai ne mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sau ɗaya ne sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarkina. Fasa'altuhu an masaila adida, sai na tambaye shi dangane da mas'aloli da yawa, min ha hadhihi mas'ala, daga cikin tambayoyin da ne manzo sallama na mas'aloli akwai ita wannan. Faqala, sai Annabi sallama ya bani amsa a mafarkin, ya ce da ni, ya Ahmad, ash-sharta ash-sharta, ya ce ya kai Ahmad ibn Taymiyyah, sharadin dai sharadin dai. Au qala, ko kuma amsar da ya bani sai ya ce alliki du'a bi sharti, ka rataye addu'ar da zaka yi wa shi wannan mamacin da sharadi. Wannan maganar Ibn al-Qayyim ya kawo ta ne dan ya kafa hujja akan wata mas'ala da turo ta doguwa da take da alaka da sharadi a cikin addu'a. Ya za ka gane wannan mas'alar? Mun sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya hana a yi wa munafiki sallah. Mutumin da ta bayyana cewa munafiki ne wanda yake da annifaqul li'tiqadi, wanda yake kudirce kafirci a zuciyarsa, yake bayyana musulunci a bakinsa, to wannan idan ta bayyana ga musulmi cewa wannan munafiki ne baya tare da ku, to wannan baya halatta a masa sallah, baya halatta a sallace shi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, kuma kada kai sallah ga ɗaya daga cikin su wanda ya mutu har abada da matsayin za a masa sallah bayan ya mutu, munafiki kenan. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa kace zaka masa addu'a. Innahum kafaru billahi.
To alhamdulillah. Wa kun ji bayanan wannan munafiki ha'ini. Manzala cewa alamatul munafiq salasa, iza haddasa kazzaba wa iza tu'mina hana. To yanzu da cin amanan da yayi a cikin wannan ni maganan da yayi ba, kai ma kuma da ka zo irin na kaltona ka ce yadda Shehu Tijani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har an ba shi abin da ya fi Qur'ani sau 70,000. Wannan magana ko za a kashe ko Ibnu Taymiyya, yanzu ka sauko ka yadda da mafarki abu ne mai girma a addini. Na biyu kenan wannan ma alhamdulillah. Na uku shine zan zo maganan kuskure maganan da kai fanabitin nashi aka maka masa 40 idon mu biyu muna kallon. Wannan maganan ga ta nan yadda ya faɗa, Ibn al-Qayyim ne ya kawo shi. Kuma maganan nan kai mai hankali ka saurara ka ji da sunan mafarki ne, amma shine za mu karanta yanzu. Kaga yanzu wannan ya shiga gaibu wanda an ce manzon Allah ma bai san gaibu ba. Gashi maganan yake, wa qala shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi janaiz. Abun fa yana shiga mun duhu. Ahyanan wani lokaci, kaji ko wani lokaci so da yawa yana shiga mun duhu halin wanda aka kawo mun gawansa in sallace shi. Kaga me ya ce? Wani lokaci. To ashe wani lokaci yana iya ganewa kenan. Daga ƙarshe ya kawo maganan cewa magana ce wanda aka koro wanda ba a yi wa mamaci sallah, za mu je kai. To ko mamaci ne aka yi maka sallah, kai ba za ka sallace shi ba, ba ga halin da ga yanda sai na Umaru yake ba. Sai na Umaru da Allah ya sanarwa Huzaifa, manzo Allah ya gaya wa Huzaifa munafikai baya sallatan munafikai, sai Uzaifa in ya je sallah sai ya fito ya sallace, in bai je ba ba zai je. To kai da baka sani ba munafiki din, to wa ya sa ka sai ka binciko? An fahimci zancen ko? To sannan kaga bai wuce kwana cikin satin da na yi karatu kuma ya zo ya tabbatar shi da bakinsa. Shi yasa maganan zan raba shi kashi huɗu, alhamdulillah. Na kawo bayanin cewa ba a sallatar munafiki. Waye ne kuma munafiki a duniya? Shine maki manzon Allah. Wannan shine kawai in ana so a yi maka ta'arifin munafiki, to shine kawai maki manzon Allah. Kaga magana ya tabbata, ba karya na yi wa Dr. Jaki ba. An bayyana zancen? To ga maganan yake. Wa qala shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan, ya ce wani lokaci abin yana shiga mun duhu. Halu man usalli alayya jana, hali wanda aka kawo mun in sallace shi. Hal huwa mu'min aw munafiq, shin wannan mutum mumini ne ko kuma munafiki? Yace ba na ganewa wani lokaci. Ba wanda ya sa Ibnu Taymiya wannan binciken, ba ya sa shi, ba ya sa shi. Sai ya ce fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce so ɗaya, ai shi magana ba wai sai an maimaita ko so ɗaya ne ko so nawa aka yi, an yi eh an yi, ya faru eh ya faru, ba magana so ɗaya aka yi. Abin yanzu can ko fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, a cikin mafarki, fasa'altuhu an masailil adida, an masailal adida. To a nan ne nace karya ne ba mafarki ba ne, karya ne ba mafarki ba ne. Fasa'altuhu an mas'alal adida, ya ce na tambaye shi mas'aloli masu yawa. Ma'ana ya rasulullahi, yanzu fa Shehu Tijjani da aka yi inkarin sa, shi fadailul a'mal ne aka bashi, kai istighfari, kai salatin annabi, kai hailala, wayannan ne aka bashi. Wannan kuma Iblis ma ya ba da ayatul kursi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi makaryaci ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Istighfari ba kayan Shehu Tijjani ba ne, salatin annabi ba kayan Shehu Tijjani ba ne, la ilaha illallah ba kayan Shehu Tijjani ba ne. Amma yanzu hukunci ne yake karɓa daga manzon Allah, karatu yake gaban manzon Allah. Yanzu wani malamin ya ce ya karanta Sahihul Bukhari a gaban manzon Allah, sai ce karya ne. To gashi na abin da ke cewa fasa'altuhu an masailal adida, na tambayi manzon Allah mas'aloli masu yawa. Me hukuncin sallah, me hukuncin azumi, in mutum ya yi manta ya sha ruwa a cikin azumi ya za a yi, idan mutum ya saki matansa ya za a yi, mutum ya tafi aikin hajji in ya yi abu kaza ya za. Shine mas'aloli masu yawa wanda fa a ka'idar mafarki in ka yi ka tashi ma wani abun ma baka riƙe shi, wani abun za ka iya riƙe shi, wani ma gaba ɗaya ma ba za ka iya tuna shi ba ma. Wannan shine fa abin da ake cewa mafarki. Wani abu kuma za ka riƙe ɗan kaɗan. An bayan zancen ko? To wannan shine fa ka'ida. Amma shi one by one a sa wannan littafin a tambaya a guri kaza, a guri kaza, ya sun an ce a ka faɗi abu kaza, kai ne ka faɗa, a wannan ni ne na faɗa, a wannan ba ni ne na faɗa ba. To ya Rasulullahi, mutum yana da alwala ya saki iska, ya alwalansa yake? A alwalansa ai ta warware. To ya Rasulullahi, idan mutum yana da mata yana da alwala ya rungumi mace, ya a alwala. To wannan shine fa masailal adida. Dala wannan mafarki ne, kar ku raina mana hankali ba. Kuma yanzu hukunci ne fa yanzu yake ba, yanzu ya zo ya ba da, ya zo ya kafa hujja da mafarki. Hukunci a hakam ne ya karɓa hannun manzon Allah. Ina magana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ga yau Ibnu Taymiyya ya ga manzon Allah a mafarki, ya tambaye shi matsaloli, yanzu ya zo yana ba da fatawan abin da manzon Allah ya gaya masa. Who is he? Ta Dr. Jaki.
To an fahimci zancen? Min ha hazihi mas'ala, a cikin tambayoyin da na yi wa manzon Allah, to akwai wannan mas'alan ta cewa idan aka kawo mun gawa in sallace shi, to abin yana shiga mun duhu, hal huwa mu'min aw munafiq. Sai ka ji fa manzon Allah ya ce masa ya Ahmad, ka ji manzon Allah da ya kira shi ma wai ya Ahmad. Ku ji yadda manzon Allah ya kira ɗan Taimiyya, wai sai ya ce masa ya Ahmad, eh? Ashartu arshartu, ka ginda ya sharadi, ka ginda ya sharadi. Aw qala allik du'a bi sharti, ko kuma ka raɗa ya sharadi a misali a addu'a da za ka yi wa mamacin, kawai ka bambance shi a wajen sharadi. In mumini ne kai masa kaza, in munafiki in mai laifi ne ka gafarta masa. To dala da nabi, menene wannan abun da za zo a raina mana hankali a ce mafarki ne? Me bambancin wanda ya ji ya sa littafi a gaban malami guda biyu uku yana karantawa? Me bambancin wanda ya zauna a gaban malami yana cewa ya tambayi wannan, in an gaya masa ya ce kuma wannan matarka in ta hailanta ya zo yau kwana nawa ya kamata yayi, idan kaza kaza, in ya sake dawa ya zai wayannan mas'aloli ne, masaila daban-daban daban-daban, ba a san dubu nawa ba, ba a san ɗari nawa ba. A cikin mafarki ya tambayi manzan Allah, har ya riƙe cewa a cikin tambayoyin da ya yi wa manzan Allah wannan ma akwai ta. To dala, to yanzu me wannan akidar shine zai zargi 'yan ɗarika da cewa sun ga manzan Allah? To ajiye wannan mafarki ne, taslimu jalali, muje to ga Ibnul Qasir, Bidaya wan Nihaya. Shi yasa malam raba gaddama fa tana nan, babu wani ɗan iskan da yanzu ya fito ya isa ya fito ya raina al'umma hankali, wallahi babu shi. To wannan maka ce mana mafarki ne. Gashi nan a cikin Bidaya wan Nihaya, juzul hadi ashara, juzu'i ta 11, a shafi na 309, Ibn Sam'un Wa'is shine taken wannan wajen. Ya koro sunansa da sauransu, Muhammad bin Ahmad bin Ismaila, ya koro har ya zo cewa wa kana lahu karamatun wa mukashifatu. Shi wannan Ibn Sam'un nan yana da karamomi, Shehu Tijjani ne ba shi da karama. Wa mukashifat, yana da mukashafa. Ma'ana mukashafa, zaka iya kaga komai tarwal, ko a bayan duniya abin yake zaka gan shi, shine mukashafa. Zaka iya kaga komai tarwal, mutumin da yake cikin kabarinsa zaka iya ka gan shi, wanda yana lahira zaka iya ka gan shi. Allah zai yaye maka kaga komai a tarwal, shine ake cewa mukashafa, wanda sufaye suke amfani da shi. Ga Ibnu Kasir ya ce shi wannan Ibnu Sam'un yana da mukashafa, shi yana gani abu kururu, ko mafarki kake shi yana gani, shine mukashafa. Zai ga manzon Allah, zai ga komai, zai ga annabawa, komai. Mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka zai gani, shine ma'ana mukashafa. Kana yawman, shi wannan Ibnu Sam'un wata rana ya kasance ya uzu alal minbari, ya izu alal minbari, yana wa'azi akan minbari. Wata tahu Abul Fatahi ibn Qawwas, a ƙarƙashin sa, ma'ana a karkasan mimbarin a gefensa ga Abul Fatahi ibn Qawwas yana zaune. Wa kana mina salihina mashhurina, shi kuma yana cikin salihai mashhurai wanda an yadda da salihancinsu. Fana asa, sai ya gengedi Ibn Qawwas, shi wannan Abul Fatah Ibn Qawwas ɗin. Fa amsaka Ibn Sam'un, sai Ibn Sam'un da yake wa'azi akan mimbari, da ya ga Abul Fatah Ibn Qawwas, Abul Fatah Ibn Qawwas yayi bacci, sai ya bar yin wa'azi, sai yayi shuru. Fa amsaka, sai fa amsaka Ibn Sam'un anil wa'azi, sai shi Ibn Sam'un ɗin sai ya bar wa'azin hatta istaiqaza, hatta sai da ya farka. Da Ibn Sam'un ya bani Abul Fatah Ibn Qawwas ya fara bacci, shi sai Ibn Sam'un ɗin, malami mai wa'azi akan mimbarin, sai ya daina yin wa'azi hatta sai da shi wannan Abul Fatah Ibn Qawwas ya farka daga bacci. Yana tashi, fahina istaiqaza, a yayin da ya farka, kala Ibn Sam'un, sai Ibn Sam'un ya ce masa: ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamika haza, shin ka ga manzon Allah a cikin wannan baccin naka?
Sai Abul Fatai ibn Qawwas ya ce kala na'am, ya ce eh ƙwarai kuwa na ga manzon Allah a wannan baccin nawa. To da Allah ku duba fa, shi fa wa'azi yake yi, da ya gama ya fara baccin sai ya bar yin wa'azin. Shi Ibn Sam'un ba ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatai ibn Qawwas, shi kuma idonsa biyu garau har wa'azi ma yake yi, hatta shi yasa ya ce shi yasa na bar wa'azin saboda ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatai ibn Qawwas. Wannan shi ma mafarki ne. Shi Abul Fatai in bacci yake, shi wannan bacci yake yi. Kuma wa ya taba gani abinda yanzu fa shi wannan fa yana ganin abinda ake a cikin mafarki.